Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda wajen duhu, shi yasa Mamu ta yi tsammanin bata nan. Juyawa ya dubi Jidda, da alama bata ɗakin nan, zan je na duba ko ta yi wani wajen ne. Shikenan, amma da ka buɗe min ƙofar na zauna, ai kaman zaman zai fi ko? Murmushi yayi, haka ne Jidda. Buɗe ƙofar ɗakin yayi suka shiga. Ko ina duhu, amma ya hango haske ta cikin gidan. Duban Jidda yayi, yi haƙuri barin zo. Ganin haske a sito ya sa shi juyawa da nufin komawa wajen Jidda. Har ya wuce ya tsinkayo maganar Khadija a wannan ɗakin. Na tabbata idan wannan azzalumin sarkin naku ya mutu, za ki samu ‘yancin da za ki koma gida. Mahmud ɗanki ne, kina da damar da za ki iya juya shi ta yanda kike so. Babu yanda za a yi kuna rayuwa cikin ƙunci da takura da rashin ‘yanci saboda wannan mugun dodon naku. Babu irin kashedin da Yarima Abdallah bai min ba akan kada na sake na shigo wannan dajin domin komai zai iya faruwa. Me amfanin irin wannan rayuwa? Ashe kuwa haka ne, na biye wa son zuciyata, gashi ina kan gani. Wacce na shigo domin in taimaka mata, gashi na zo na a rashin sa'a, ashe mai gajeren kwana ce, Allah ya ɗauki rayuwarta. Ni kuma gashi na faɗi a halaka, an kulle ni ban san ran fita ba. Amma insha Allahu ina ji a jikina Allah ya haɗa ni da ke saboda na zamo miki wata katanga ce. Idan har mutanen yankinmu suka ji labarin cewa ina cikin wannan daji, to kin san koma mene zai iya faruwa, saboda dama akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Ba za su taɓa bari a ce yanda Sarki Abbas ya samu galaba a kanki ni ma ya zama haka ba. Rainin wayon zai yi yawa, shi yasa nake ji a jikina da ke za mu koma gida. Khadija kenan, duk yanda kika kai ga jin zafin wannan al'amari na fi ki ji. Sarki Abbas ya riga ya yi nisa, baya jin kira, ya riga ya ɗaura akan bin shawarar wannan azzalumin dodon nasu. Kuma idan mayaƙa ne, kin san ko da wasa gidanmu ba su da mayaƙan yaƙi majiya ƙarfi irin ta wannan dajin. Kin ga kuwa kasada ce babba suke so idan har suka ce za su shigo domin yaƙar Sarki Abbas da jama'arsa. Amma insha Allahu tunda zuciyarmu mai kyau ne, Allah yana tare da mu kuma shi zai taimake mu ya kawo mana komai cikin sauƙi. Khadija, addu'a shine abin da ya kamace mu a wannan halin da muke ciki. Gobe idan Allah ya kai mu za a kashe Sarki Abbas, Mahmud zai karɓi mulki. Ina sa ran za a samu gyara ta ɓangaren Mahmud tunda yana jin shawarata. Ki zauna, zan fita saboda kar wani ya fahimci wani abu. Idan ba haka ba da ni da ke za mu wulaƙanta. Kin ga burinmu ba zai cika ba. Shiru Mahmud ya yi, gaba ɗaya abin ya ɗaure mishi kai. Wato da haɗin bakin Ummi aka zo aka ɗauki Asiya, shi yasa ta ƙi yadda a binciki dajin tun a wancan lokacin. Me hakan ke nufi? Jidda ta yi gaskiya kenan maganarta na cewa kowa zaman haƙuri ke a cikin wannan dajin saboda tsoron dodon Baniskul. Jin alamar takun ƙafato ya sa shi dawowa daga duniyar tunanin da ya shiga. A kiɗime Gimbiya Farda ta koma sto saboda tsaban tashin hankali da ta shiga na ganin Mahmud a wannan lokaci, kuma tana da tabbacin ya ji duk maganar da suke da Khadija. Da sauri Sumati ta tambaye ta, lafiya Ummi, me ya faru? Zuciyarta na bugawa ta bata amsar murya a sarƙe. Khadija, kwananki ya ƙare, ko in ce ni da ke. Mahmud yana ƙofar sto ɗin nan. Komai da muke a fada yana, komai da muke faɗa yana jiyo mu. Sumati da ta ji cikinta ya Sumati take ta ji cikinta ya amsa. Take gumi ya fara karyo mata. A hankali Mahmud ya buɗe sto ɗin ya shigo. Murmushi ya bi su da shi, abin da ya tsorata su gaba ɗaya. Dafa Gimbiya Farda yayi, kar ki damu Ummi na, ba Mahmud ɗin da kika sani a baya ba ne yanzu. Babu abin da zan yi wa Khadija a halin yanzu. Wannan alƙawari ne na ɗauka wa kaina. Kallon ta yayi sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Sumati cikin tsoro ta sunkuyar da kanta ƙasa, bai ko kalli inda take ba ya ce, Ummi, dukkanku ina son ku fito, akwai baƙuwa ta musamman da take jiran ki a falo. Na san za ki yi farin ciki da ganinta, matar da zan aura ce Ummi na. Fashewa ta yi da kuka, Mahmud, na roƙe ka ka tuna cewa ni mahaifiyarka ce, bai kamata a ce da hannunka a zaluncin nan ba, ka yi nazari. Ummi, ki kwantar da hankalinki, da gaske nake faɗa miki wannan maganar, kin san tsakanina da ke babu wasa. A fitar da na yi na samu wacce na samu nutsuwa da ita, abubuwa da dama suka canza Ummi na. Rungumo ta yayi jikinsa, nan ya fara jiyo ajiyar zuciyar da take yi. Kama hannunta yayi, a hankali suka bar wajen, kamar munafuka haka Sumati take biyo bayan su. Gaban Gimbiya Farda ce ta yi mugun faɗuwa, da sauri ta ja da baya ganin kyakkyawar halittar a gabanta wanda bata yi tsammanin gani ba, ballantana bata yi tsammanin gani ba a kowane lokaci. Murmushi Jidda ta yi mata wanda ya ƙara bayyana sirrin kyawunta. Masha Allah, Gimbiya Farda ta ce cikin zuciyarta.
Sumatu ma baki buɗe ta tsaya kallon Jidda domin kyawunta ya wuce a zauna ana bayani. To ina Mahmud ya samo wannan baiwar Allah? Iko sai Rabbana. Maganar da take yi cikin zuciyarta kenan. Cike da ladabi da biyayya Jidda ta gaida Gimbiya Farda da muryanta mai zaƙin sauraro. Har suka gama gaisawa idanuwan Farda suna kan Jidda. Ko ba a faɗa mata ba, da ganin Jidda ka san cewa 'yar gidan sarauta ce, domin yanayin maganarta da kayan jikinta ka san mulki yana magana a nan. Mai da dubanta ta yi gun Mahmud, ina jin ka. Ummi, matar da zan aura kenan, sunanta Jidda Sulaiman. 'Yar Sarki Sulaimanu ce, ta amince da batun aure na amma bisa wasu sharuɗa masu tsauri, wasu na aminta da su, wasu kuma na kasa Ummi na. Shine tace na kawo ta wajenki, ta tabbata zaki fahimce ta, amma na san da kamar wuya wannan ƙudurin tata ta cika, duk da a maganar ku da Khadija na tsinkayo wasu daga cikin zancen da muka yi da ita. Ummi, ki roƙa min Jidda ta amince da soyayya ta, wallahi idan ba haka ba zan mutu Ummi. Murmushi Jidda ta yi, kar ka damu Mahmud, in har zaka bani haɗin kai akan abin da na zo da shi, wallahi da gasken gaske zan aure ka. Wannan gaskiyar magana ce, aure tsakanina da kai ba fashi, ka sa a zuciyarka na riga na zamo matarka. Ummi na amince da Ummi na amincewa ta ce. Ummi na ki roƙe ta don Allah ta amince da aure na bisa Ummi, zan faɗa miki sharaɗi guda da zaki faɗa mishi zuwa biyu zuwa uku. Kowane sharaɗi ya amince zai yi, sai guda ɗaya tak, kuma kun san shine jigon komai. Amma ke na tabbata zaki amince kuma zaki bada goyon baya iya iko. Lamarin maganar yadda za a hallaka dodon Baniskul nake da kuma ceton ran Sarki Abbas da za mu yi. Nan ta kwashe duk yadda suka yi da Mahmud ta sanar da ita. Sosai Gimbiya Farda take kallon Jidda, lalle wannan yarinyar tana da abubuwan mamaki. Da ƙyar ta iya saita natsuwarta ta dubi Jidda. Tabbas maganar da kika faɗa haka ne, amma kamar yadda Mahmud ya faɗa miki, faɗa da waɗannan mayaƙan ya fi ƙarfin mu, babu riba. Sarki Abbas ba zai taɓa yarda da wannan ƙudurin taku ba. Maganar shan jini tun iyaye da kakanni haka ake a wannan dajin, kuma Sarki Abbas yana tsananin kiyaye al'adarsu, don haka wannan kuskure ne babba. Ina so ki fahimce ni Jidda, ki yi haƙuri a yi wannan auren gobe idan Allah ya kai mu rai da rai, dodon Baniskul ya sha jinin Sarki Abbas, to daga nan sai gyaran da muke so a fara aiki a kansa. Amma muddin Sarki Abbas yana duniya baki isa ba Jidda, ni na san waye Sarki Abbas saboda ni na yi rayuwa da shi shekara da dama, don haka wannan abun ba zai yiwu ba. Tabbas Mahmud yana ƙaunar ki domin na gani daga halayyarsa. Wallahi in ba haka ba babu abin da zai hana ya kashe Khadija a wannan lokaci saboda sanadin da ta yi na barin Asiya dodo ya cinye ta. Amma da mamaki na ji ya ce min ya sauke ƙudurin shi saboda kun riga kun yi alƙawari da shi. Jidda, idan kika auri Mahmud saboda ƙaunar ki da yake yi, duk abin da kike so zai yi babu ja. Haka ne Ummi, kuma ina sa ran samun nasara, amma tabbas wannan dodai zai baƙunci lahira. Batun Sarki Abbas da kika faɗi shikenan ba komai, mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Za mu yi mishi addu'a Allah ya rangwanta mishi a lahira. Batun Asiya kuwa tana raye bata mutu ba. Ni ne nan na ɗauke ta kuma na ɗau zobenta na kai nahiyar dodanni domin zaman su bala'i ne a doron ƙasa, suna hana jama'a sakewa. Muddin wani mahaluki zai gifta to sai sun cinye namar shi. Shi yasa na haɗa musu gadar zare kuma sun afka, yanzu sai dai labari, kuma na ji daɗin hakan. Da sauri suka ɗago ido dukansu uku suka kusan a tare suka ce, Asiya tana raye? Ƙwarai kuwa, da gaske tana raye, tana can fadar mu cikin kwanciyar hankali da tsaro. Mahmud ne ya dube ta, fuskar shi ta bayyana tsananin mamaki ƙarara. Jidda, ban fahimci maganar taki ba, kaina ya ƙulle, garin yaya haka ta faru? Mahmud kenan. Tunda Allah ya sa yanzu ka sauya mummunan ra'ayinka akan Asiya, babu abin da zai hana ni sanar da kai gaskiyar al'amari. Tabbas da taimako na Asiya ta fito daga wannan rijiyar da ka ɓoye ta, wanda ni ban ma san ta ba, soyayyar da nake yi wa Faruk ya jawo haka. Ina ji da Faruk, jini na ya haɗu da shi, shi yasa na yi alƙawarin taimaka mishi da dukkan ƙarfin da Allah ya bani. A lokacin da na haɗu da shi yana mai tsananin neman taimako, ya gama galabaita, ya riga ya sadaukar da cewa mutuwa zai yi. Gashi ƙarfin shi ya ƙare sakamakon yadda abubuwa ya zo mishi. Bayan ya yi arangama da kadar Baizar wanda ya sha wahala matuƙar kafin ya kashe ta, hakan ya sa kadar nan ta cire wa Abubakar hannu, ta saka mishi mummunar dafin da sai da ya mummunan suma wanda ya sa bai ma san a wani hali yake ba. Duk wanda ya ga Faruk sai ya tausaya mishi a wannan lokaci, shi yasa ƙaunar shi ta shiga zuciyata. Ina son mutum jarumi wanda bayi da tsoro, hakan yasa na yi alƙawarin shiga wannan al'amarin hannu bibbiyu. Ni na ɗauke su daga bakin wannan rijiyar na kai su fadar mu na ɓoye su zuwa mu Zuwa mu ga yadda abin zai kasance. Na yadda da na ɓoye Asiya na ce mata ta mutu ne saboda hakan ya fi musu sauƙi akan na bayyana cewar suna raye. Da ban yi wannan dabarar ba, da har yanzu kuna can kuna bincike, kuma na tabbata za ku iya gano a ina take. Shi yasa na amince da na yi hakan. Kun ji abin da ke faruwa. Wannan dalilin yasa na shiga cikin wannan al'amarin. Soyayyar da nake yi wa Faruk ce ta jawo haka, amma ba wai don son Asiya ba, saboda ita ta jefa kanta cikin wannan wahalar. Dama Hausawa sun ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi to zai sauka a tashar wulaƙanci, kuma duk wanda ya ɗebo da zafi bakin shi. Mahmud kuwa ido ko ya zuba wa Jidda yadda take bayani da muryarta mai daɗin sauraro. Hankalin shi ne ya ji yana tashi jin ambaton irin soyayyar da Jidda take yi wa Umar. Take ran maza ya soma ɓaci, lumshe idanun shi yayi, take ya fara ganin Jidda tana yi mishi gizo a ciki. A hankali ya dube su gami da fuzzar da wata iska mai zafi. Idan na fahimce ki, kina ƙaunar wannan Faruk ɗin, amma me hakan take nufi, Jidda? Ina alƙawarin da kika yi min na cewar kin amince da cewar zaki aure ni? Jidda, ki tausaya wa rayuwata, ji nake kamar na je na shaƙo wannan Umar ɗin na kashe shi ko zuciyata za ta yi sanyi. Idan kika ce kina ƙaunar shi, ji nake kamar na nitse a cikin ƙasa don baƙin ciki. Mahmud kenan, tabbas ina ƙaunar Faruk, amma ba ta sigar da kake zato ba. Idan baka mance ba, na faɗa maka cewa zalunci ne ɗan adam yayi soyayya da aljani har ya aure shi. Wannan ya saɓa gaskiya. Ina ƙaunar Faruk ne zuciya ɗaya, ƙauna irin ta ƴan uwantaka, don haka ka kwantar da hankalinka. Rashin amincewa da aurenka tamkar jefa rayuwar su Faruk ne a hatsari. Ni kuma bazan so hakan ba. Bana so na cutar da su ballantana na zalunce su. Sannan bana so a sanadiyya ta hakan ta faru, don haka ka cire ni daga cikin wannan layin, domin ba haka halina yake ba, Mahmud. Ajiyan zuciya Mahmud ya sauke jin zantukan Jidda da ta ambata. A hankali ya saki murmushi. Na gode sosai Jidda, ina alfahari da ke. Na ji daɗi da kika ƙara tabbatar min da cewar kina so na kuma zaki aure ni. Yanzu abin da ya kamata mu yi, zan ɗauke ki zuwa fadar Sarki Abbas domin shaida mishi wannan zancen kamar yadda kika ambata. Shikenan, babu matsala, za mu iya tafiya. Jidda, cewar Sumati. Ɗago kyawar idanuwanta ta yi ta zuba cikin na Sumati. Ina jin ki. Yau don Allah akwai wata alfarma da nake nema, batun Asiya da Umar ɗin nan, inda hali a maida su gida gobe. Wallahi iyayensu suna cikin tashin hankali matuƙa sakamakon dawowar da Buba yayi babu Umar. Hakan yasa suke tunanin ko an kashe shi ne. Shiru ta yi, fuskanta na nuna alamar damuwa ƙarara. Gimbiya Fadda ce ta yi magana. Khadija, kina da gaggawa al'amarinki. Batun da ake yi fa ɓoye ne, sirri ne. Ko kin san cewa idan Dodon Banaskur ya samu wannan labarin, to dole Mahmud da Asiya su yi aure don kawai ya sha jini, saboda yana harin jinin da zai sha a nan gaba? Wannan ba shawara ba ce. Na tabbata Sarki Abbas yana da hikiman da zai iya gano komai cikin sauƙi. Ya zama dole mu haƙura zuwa mu ga mutuwar Sarki Abbas. Idan ya so daga baya za mu san yadda abin zai kasance. Shikenan Ummi, wannan shawarar taki ta yi, Allah ya kai mu. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Miƙewa Jidda suka yi ita da Mahmud suka fita a yankin Gimbiya Farda. Kansu tsaye fadar Sarki Abbas suka nufa. A nitse suka kutsa cikin babban gwami. Yanayin da suka samu Sarki Abbas kaɗai zai tabbatar maka da cewa yana cikin tsananin baƙin ciki. Ko alamar dariya babu a idanuwan shi, sun kaɗa sun yi jazir sosai. Jiki a sanyaye suka ƙarasa suka zauna. Sosai ya zuba wa Jidda idanu, ya kai aƙalla mintuna 20 yana kallon ta kafin ya maida duban shi gefen Mahmud. Ina sauraron ka. Murya a shaƙe Mahmud ya fara magana. Allah ya taimake ka, da fatan na same ka lafiya. Wannan Jidda kenan a gaban ka ya shugabata, ita ce wadda nake so na aura. Yar gidan Sarki Sulaimanu ne, mun riga mun daidaita da ita, ta amince da na zo da ita ne domin ka sa mana albarka. Mu ɗunguma zuwa fadar su gabaki ɗaya domin ɗauro wannan auren a daren nan. Tunda Mahmud ya fara magana har ya gama, Sarki Abbas idon shi na kan Jidda, abubuwa da dama yake so ya karanta a game da yarinya. Ganin shirin ta yi yawa ya sa Mahmud duban mahaifin nashi. Allah ya taimake ka, umarninka na bi, saboda ganin lokaci ya ƙure mana ya sa na aiwatar da abin da ka umarce ni. A cikin dajin nan na same ta cikin wani lambu, a nan take rayuwa. Saboda sanin ko waye kai da ganin girman ka da ƙarfin mulkin ka ya sa Jidda amincewa da ni a matsayin miji, domin na faɗa mata cewar gwara ta amince cikin daɗin rai, idan ba haka ba wahala za ta sha. Hawaye ne zuwa idanun Jidda, a hankali ta share. Dariya Sarki Abbas ya saki mai muni wanda sai da Jidda ta zabura don tsoro. Sai da yayi mai isarsa kafin yayi shiru. Duban Mahmud yayi, yanzu na ji bayani, da na ɗauka daga ganinka ya sa ta amince da kai, shi yasa na tsaya nake nazari sosai a kanta, domin kai yaro ne baka san komai ba. Da.
Da mace ake haɗa baki a yi zalunci, ko yaƙi ne idan ana so a yi nasara akan haɗa da mace ne domin ta je ta jiyo me ake ciki. Mahmud, mata mafiya yawa ba abin yarda ba ne, makirai ne, ba su da amana. Amma yanzu hankalina ya kwanta. Mai da dubansa ga Jidda ya yi. Gwara ki daina kuka domin aure tsakaninki da shi babu fashi. Matuƙar kika yi jayayya to zan kashe ki kuma in shanye jininki. Sannan ba sai na tafi da ku ba Mahmud, ni ɗaya zai isa wajen mahaifin nata in sanar da shi na aura maka ‘'yarsa Jidda. Allah ya taimake ka, ina ga hakan bai yi ba, ka san ƙarfin mulkin su, kamar yadda na tursasa Jidda haka nake so kai ma ka tursasa ta. Idan har ta yadda ta faɗi zancen da ba haka ba a wajen mahaifinta to sunanta matacciya. Dariya sosai Sarki Abbas ya yi. Yaro kenan, to ban ɗauki shawarar naka ba. Miƙewa ya isa ƙofar babban gwani, wani irin surƙullen shi yayi, take ƙofar ta rufe gaba ɗaya yanda babu wani mahaluki da ya isa ya buɗe.